Ga Allah muna wannan marece na shazawa mai tsanani haka ta wannan Allah ya rairayi, ya tankaɗe, aka gano, aka yi walƙiya, aka gano masu imanin gaske da masu munafuci da matsorata. Mun ji siffofinsu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata. Yau kuma za mu je su kuma siffofin muminai game da abin da ya shafi wancan abin da ya faru na yaƙin Gazawatul Ahzab, da kuma irin haƙurin da suka yi da siffofi na imani da suka nuna a wancan tafiya. Fatar Allah ya muna jagora. Malam, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allahu akbar. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana siffa ta muminai lokacin da su waɗanda ba su da imani da suka gani al-ahzab suka yi ta maganganu, wasu maganganu na ridda ba su fitarwa a cikin musulunci, har Allah ya gaya mana irin da su tsoro ya kama su. Fa idza jaa al-khawfu ra'aytahum yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut, da ire-iren waɗannan siffofi. Sai a ɓangare guda shi kuma na gehen muminai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, lokacin da muminai suka ga rundunoni daban-daban, alliance na kafirai da Yahudawa da su ne ahalul kitabi da Ƙuraishawa da Larabawan ƙauye, duka su suka yi haɗin gwiwa. Muminai suka yi sun irin na munafukai ko kusa. Qalu, suka ce hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Wannan dama abin da ya kamata mu yi tunanin zai auku ne. Dama Allah ya muna alƙawali, wani alƙawali ne a can in kuna karantawa, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah madaukakin sarki yake cewa wai kuna taɓa tsammani, kuna zaton kun ce kun imani, Allah madaukakin sarki bai jarabta ku ba abin da ya samu waɗancan wanda suka yi imani na farko kafin ku, na irin yadda Allah girgiza su? Ai waɗancan in kun karanta da labarin da aka gaya muku da abin da baku ci ba, gaba ɗansu masatumul ba'sa'u, tsanani da yaƙi ya same su, wadda ra'u da cirutoci daban-daban, wa zilzilu, Allah ya girgiza su, kai hatta ya kula rasul wallazina amanu ma'ahu, har sai da wani annabi daga cikin annabin wacce al'umma ya ce da shi da wanda suka yi imani tare da su, mata nasrullah, shin yoshi sauƙin Allah zai zo? Ala inna nasrullahi qarib. Allah ya ce mai taimakon Allah yana nan kusa. Don haka wannan shine alƙawarin da muminai suka tuna cewa matuƙa kai imani, lalle Allah zai jarabta ka. Muna jin wannan? To don haka qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah ya muna alƙawari da manzon shi, kuma tabbas abin ya faru. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah da manzon shi sun faɗi gaskiya, abin da suka faɗa ya tabbata cewa za a jarabce mu, kuma ga jaraba nan, kamar da Allah ya gaya muna nan a farkon karatunmu a waɗannan ayoyi na jihadi, inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu zkuru ni'matallahi alaikum إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم Wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Wannan an ka girgiza su, aka rairayi, aka tace ba su imani suka komo gefe guda, munafukai suka komo gefe guda. Don haka haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Lalle Allah da manzon shi sun faɗi gaskiya. Wa ma zadahum, wannan abin da ya faru na tsanani ba girgiza imanin su yayi, abin da ya ƙara musu wa ma zadahum illa imanin wa taslima, imanin su ya ƙarfafa da miƙa wuya da cewa lalle wannan addini daga wajen Allah ne. Allahu akbar. Kaga abin da ake so kenan. Kai mumini a koda yaushe jaraba imani take ƙara ma, ba tambaba ba da raunin imani. Wanda bai da imani, jarabawa idan aka jarabce shi sai ya gani cewa Allah bai son shi. Don mi ba a jarabci wani ba? Shi ɗai yake, ga wani nan mai kuɗi kullum lafiya yake ƙara, amma shi yau gobe ciwo, gobe lafiya, kuma bai da komai, yana cikin tsananin talauci, kullum in ya fita da ƙyar yake samuwa. Ga wani duk abin da ya taɓa kuɗi ya zama kuɗi. To da mai imani ne na gaske zai gano cewa lalle wannan jaraba ce, kowa Allah yana jarabta ce da gwargwadon imanin shi. Wancan da yake gani ƙaddara ce Allah shi ma, wa nablukum bil khairi wash sharri fitna bi sharri ko Allah ya ce za mu in mun ka baka dukiya jaraba ce, in mun ka talautar da kai jaraba ce. Kowa yadda Allah Maɗaukakin sarki yake jaraba shi. Kamar da ka san a duniya kowa jaraba shi daban, kowa yadda Allah yake son ya jarabta shi, kuma kowa irin jarabar da Allah ya mai ita tafi dacewa da shi. To su wannan da Allah ya jarabce su nan da wazilzilu zilzalan shadida, wa ma zadahum, bai ƙara musu komai ba illa imani, sai ƙarfin imani da yaƙini wa tasliman da miƙa wuya ga Allah cewa lalle wannan addini na gaskiya ne kuma suna akan gaskiya, saboda Allah ya musu alƙawarin wannan kuma ya cika. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa me?
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما.
Allahu akbar. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da siffanta halayya ta muminai da ɗabi'a ta muminai da yadda suke fuskantar al'amari. Allah ya ce minal mu'minina rijalun, daga cikin muminai rijalun akwai mazaje. In ka ji an ce rijal, mazaje, gwaraze, gwaraza. Nan malamai suka ce akwai bambancin da arrajul da azzakar. Ba dukkan azzakar ne arrajul ba. Rajul siffa ce ta maza, ita kuma azzakar mazakuta. Kawai namiji, da namiji matsoraci, da namiji gwarzo mai siffofi na girma, ɗan girma, to duka ana ce mai azzakar, amma ba a ce mashi arrajul. Rajul sai wanda ya zama gwarzo, mai jin kunya, mai kashin kunya, ɗan girma, ba ƙaramin mutum ba, to shi ake ce ma arrajul. Amma in ka ji azzakar shine kawai janda, bambantawa tsakanin namiji da mace. To nan Allah Bai ce minal mu'minina zukuran ba, sai Allah ce minal mu'minina rijalan. Daga cikin muminai akwai gwaraje mazaje, maza kenan. Me su abin aikin da suka aikata ko kaɗan daga cikin siffofinsu? Sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gazgata abin da Allah suka wa Allah alƙawari. Me alƙawarin da suka yi? Cewa idan suka fito fagen daga babu gudu babu ja da baya. Idan suka fito fagen daga sai Allah ya ga abin da za su aikata. Idan suka abin nan suka zo fagen daga, ko dai shahada ko samun nasara. To nan Allah yana yabon su, ya ce minal mu'minina rijalun sadaqullaha, sun gaskata Allah, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata ma Allah abin da suka wa Allah alƙawari akan shi, wannan alƙawarin da suka ɗauka. To fa minhum man qada nahabahu, daga cikin su akwai wanda buƙatar shi ta riga ta biya, shine annasaru, imma nasaru aw shahada, ko a samu nasara ko a yi shahada. Shi already ya yi shahada kuma burin shi ya cika. Wa minhum, daga cikin su, man yantazir, akwai wanda ke jira. Dama abu biyu ne, ɗayan abu biyu, ko nasara ko samun shahada. Shi ne bai mutu ba, ana nan har yanzu ana gwabza yaƙi da shi, ana jihadi da shi. Allah ce wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba canzawa, kamar da wa'ancan munafukan suka yi, suka gudu, suka ba da baya, har suka kama wasu maganganu na ridda na fita musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan, ya yi jarabawa, ya tankaɗe, ya rairaye, ya tace, liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim, don Allah ya sakan kama waɗannan masu gaskiya bi sidqihim, da gaskiyarsu. Duk wanda yayi, Allah ya sakan kama shi, ya sakan kama musu da mi, da me, da gida aljanna. Shine can Allah ke cewa hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina bi sidqihim lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Yau a ranar alkiyama Allah ya sakanka ko zai sakanka ma masu gaskiya da gaskiyarsu. Aljanna ta ni'ima ta tabbatar musu, shine abin da Allah zai sakanka musu. Wannan aljanna cikin ni'imominta tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a cikin ta. Wancan anhar ɗin da Allah ya gaya mana a cikin suratul Muhammad ne ko suratul Fath? Mun gane ko? Fiya anharu min ma'in ghayr asin wa anharun min khamrin lam yataghayyar wa anharun min laban.
لم يتغير طعمه.
Na'am.
أنهار من خمر
Min khamrin lazzatin lisharibina.
أنهار من عسل مصفى.
Na'am, wa anharun min asalin musaffa. Wa'annan ƙoramun suna gudana, ‘yan boko suka ce beneath of janna, a ƙarƙashin aljanna suna gudana, gwanin ban sha'awa, ko wanda ke mutum yake son ya sha. Allahu akbar. Allah ba mu aljanna. Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan Allah ya yi tattalin wannan liyajziya sadiqina bi sidqihim, dan ya sakan kama masu gaskiya. Ana son mai gaskiya. Gaskiya cikin siffa ce ta manya. Duk wanda ka gani makaraci, ƙaramin mutum ne. Dan shi ne ko a jahiliya ƙarya jama'a aibi ce. Balarabe bai yadda ka ce mai makaraci. Yana ɗaya daga cikin siffofi na jahiliya waɗanda Larabawa suke ji da su, suke alfahari da su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yu'adhibal munafiqina, kuma ya azabtar da munafukai waɗannan da suka wa Allah ƙarya, ya azabtar da su da wuta. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. In sha'a, in ya so kuma. Allahu akbar. Ka duba rahama ta Allah. Wato waɗanda suka saba, waɗanda suka bi Allah, babu condition, direct tabbas alƙawari ne na Allah, Allah zai shigar da su aljanna, Allah zai sakanka musu. Amma waɗanda suka saba ma Allah, in sha'a, in yaso ya azabtar da su, in yaso kuma ya ji kansu da rahama, ba ya shigar da su aljanna. Allah mai adalci ne, Allah mai rahama ne.
Dan shi ne a hadisul qudusi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa abin da ya rawaito daga Allah cewa rahama Allah ta rinjaye fushin Ubangiji. Ka duba dai fa, tun tashin farko wanda ya aiki na alkhairi yana yin niyya za a rubuta mashi lada, amma wanda ya aiki ya yi niyyar zunubi ba a rubuta mashi sai in ya aikata, kuma in ya aikata guda za a rubuta mashi. Shi wancan ya yi niyya an rubuta mashi lada, in ya aikata kuma a rubuta mashi lada 10, amma shi wannan ba a rubuta mashi sai ya aikata. Sannan yanzu idan Allah ya so, ko da ka yi zunubi, ranar lahira in Allah so sai ya gafarta maka. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ranar lahira Allah yana kusantowa daga wasu cikin bayan shi da rahamar shi. Allah ya tambaye su, wane ranar a duniya na hana kaza ka aikata? Ce Allah na sani na aikata. Ka aikata kaza ka aikata? Allah na aikata. Dan ba zai iya karanta ba. Yawma tashhadu alaihim arjuluhum wa alsinatuhum ko?
عليهم ألسنتهم أرجلهم وأيديهم.
Wa aidi. Don haka babu damar karanta har mutum ya ga lalle halaka ce, ko shi an ka cewa kan shi hisabi zai jefa kan shi wuta. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ala a duniya na ji kanka da rahama, ban tona maka asiri ba, a yanzu kuma aljanna ka zo na gafarta maka, je aljanna. To shine nan aka kawo innan in ashartiyya, in sha'a, in ya so ya azabtar da su, kuma azabtar da su da zai yi Allah cikin adalcin shi ne. In kuma ya so, kun gane, wa in sha'a shine mahzuf nan, mahsulul qawl shine in ya so aw ya tuba alaihim, gashi nan in Allah in ya so aw ya tuba alaihim, ko ya karɓi tuban su. Dan Allah mai in ya azabtar da su adalci ne, in ya bai azabtar da su ba ya karɓi tuban su ya abin nan, shi kuma cikin rahama Allah ce. Inna Allah, sani dai Allah, kana gafurar rahima, mai yawan gafara ne, rahima, mai yawan rahama. Don haka rahama Allah ta yi yawan da azabtar da mutane kaɗan ne compared to da rahamar da Allah da gafarar da Allah ke karɓa. Da Allah ba mai yawan gafara ne bai yawan rahama ne ba, da kusan ba za a samu mutum guda wanda zai shiga aljanna. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ai yayi laifi, amma don ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani abu, Allah tashin farko Allah ce mai afallahu anka lima azinta lahu, don mi kai musu izini, abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Ka gani? To don haka inna Allah ghafuran, Allah mai yawan gafara ne, rahimun, mai yawan rahama. Allahu akbar. Allah ya samu dace. Mu tafi.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Allahu akbar. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال ko وكان الله قويا عزيزا. Sai Allah cikin rahamar da ya gaya mana can, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Wannan ni'ima da Allah ya yi muku cikin ta shine Allah wa raddallahu alladhina kafaru, Allah ya maida waɗannan da suka kafirta, su ne waɗancan al-ahzab, bi gaizihim, da hushinsu da baƙin ciki, lam yanalu khaira, suka faɗi warwas, ba ribar da suka ci jama'a, babu dukiya, an kakkashe na kashewa, an kama na kamawa, sannan ba su ci nasara ba, sun koma kha'ibin. Can mun ji Allah aiko musu iska, aka ce iskan da Allah aiko musu irin wannan iskan safe ya tunkuɓe hemominsu da tukanensu na abinci, ya kifar da su, kai kan komi ya lalata, suka abin nan, suka rikirkice. Allahu akbar. Shi ma Allah maɗaukakin sarki ya aiko da rundunar shi, kamar da ake cewa Allah wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, kamar da Allah madaukakin sarki ke cewa ba wanda ya san haƙiƙanin rundunar Ubangijinka, rundunonin Ubangijinka masu yawa ne. To yanzu Allah ya aiko musu iska, cikin iska ɗin nan shine yana cikin taimakon da Allah ya wa mu'minai, suka koma kha'ibina. Wa kafa Allahu almu'minina alqital, Allah ya isan ma mu'minai ga yaƙi, babu wata wahala da suka yi. Wannan jama'a ya zama kamar wani karin magana yanzu, wa kafa Allahu almu'minina alqital. Idan Allah ya isan maka, yanzu Allah ya maka faɗa, Allah ya taimake ka ba tare da abin nan ba, sai ka ce wa kafa Allahu almu'minina alqital. Kamar yanzu mutane ne suka so su zo su haɗa runduna su zo su yaƙi muminai, kan hanya sai Allah haɗo su da bala'in ƙila hatsari, sai ka ce wa kafa Allahu almu'minina alqital. Ko wani ne wanda ke cewa yana ganin shi zai mulki, in 'yan shekara kaza ta zo, ko kun ƙi ko kun so, wallahi mu ne za mu dawo. To ai wa ma ya alamu junuda rabbika illahu. Kafin wannan sai Allah ya karɓi ran shi, kafin wannan Allah sai ya aiko mai wani bala'i, kafin wannan sai Allah ya aiko mai kila talauci na talaucewa, ko siyasan ma bai iya yi. Kafin wannan Allah sai ya aiko mai wata rashin lafiya, yanzu ba ta siyasa ya kai ba, ta kan shi yake. Waqafa Allahu almu'minina alqital wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Don haka ba wa Allah ɗagawa, ba wa Allah shishigi. Duk wanda yayi ɗagawa, mun ga ba mu ga yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin suratul Qasas ba, yadda Allah madaukakin sarki abin nan yayi da Ƙaruna, ya fito yana ɗagawa yana adawa, Allah ya kamce shi. To haka 'yan siyasa a taka sannu. Tun first generation, jamhuriya ta farko, a jamhuriya ta farko suwa ne ake damawa da su yanzu? Yanzu akwai labarin su? Suna ƙasa. Jamhuriya ta biyu ina suke? Jamhuriya ta uku ko da suna nan kamar babu su. To balle kai dan Allah ya ara maka mulki dan cikin dan cokali, dan mulkin ka cikin dan cokali ne. Shin wai ka san in Najeriya kake ko Niger ko wani, akwai wanda fa har yanzu bai ma taɓa sanin akwai Najeriya a duniya ba. Wallahi yanzu akwai 'yan America ɗin da ba su san ma akwai Najeriya ba, ba su ma sani ba. Kamar da kasa akwai masu duhun kai a nan Najeriya, bai san wani abin da ake ciki ba, duk duniya ya ɗauka duk duniya Najeriya ce. Shi ma akwai ɗan America ɗin da ya ɗauka a duniya gaba ɗai, a duniya gaba ɗai ƙasar shi ce America ce kawai. Don haka me ya ɗagawa ka? Allah ya baka mulki a cikin cokali kana ɗagawa. Gaba ɗaya Najeriya ɗai ce cikin ƙasashe 100 da ‘yan kai na duniya. To cikin wannan ƙasashe 100 da ‘yan kai na duniya da Najeriya take ciki, duniyar ba komai ba ce. Yanzu da za a ɗauki wannan duniya a nasa ta cikin wata duniya, kamar ba a yi ta ba, kamar ba komai ba. Duniyar na cikin galaxy guda take a cikin galaxies galaxies na Ubangiji. Sannan duniyar nan da kake gani kullum ƙaruwa ta kai, kullum ƙaruwa ta kai, kullum ƙaruwa ta kai. Ba duniya ba, sararin samaniya an tabbatar da kullum ƙaruwa yake. Wallahi duniya ba komai wace. In kana karatu da mai ilimin sararin samaniya zai baka labari abubuwan da suke ciki, zaka gano wannan magana ta Allah, ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa da duniya ta kai darajar fiffiken sauro, ma saqal kafir min hashur ma, da kafiri bai iya shan koko, Allah bai bari ya sha ko kofi ɗaya na ruwa ba. Wallahi duniya ba komai bace wajen Allah. To balle kai da aka ba wai mulkin ko Najeriya ko gwamna ko kansila ko ciyaman, ka zo kana ta wani ɗagawa. Duk mulkin duk kwana nawa? Ka yi shekara 4, ka sake magudi, ka sake wasu shekara 4. In ma ta zarce ce, ka yi magudi, a sake ta zarce, a sake yi. Duk shekara nawa za ka yi? Baka shekara 50 kan mulki. Kana ji kana gani mulkin ya buwaye ka, shikenan rayuwarka ƴar ƙanƙanuwa ce. Balle malamai suka ce abin da za ka mora a rayuwar nan, haƙiƙanin mora, bai wuce shekara 20 ba. Don me aka ce shekara 20? Saboda jama'a, ko kana cikin mulki kana mi da sauransu, 'yan sauran shekarun da za ka more ma da sunan kana cikin mulki ba daɗi kake ji ba.
Wani abu na can ya shige maka abin nan, ka kasa maganin shi. Ko Allah haɗa ka da yaro mara shi jin magana, ɗan bala'i, Allah ya tsare mu. Ko Allah ya haɗa ka da wani ɗan adawa, ga mulki amma ya kawo ya zama ma ƙadangaren bakin tulu, babu abin da zaka iya mashi. Ko Allah ya haɗa ka da wata ciruta, ba inda ba a je duniya ba. Ba nan muka gani a wannan ƙasar ba, wani shugaban ƙasa, bawan Allah, Allah ji kanshi da rayuwa, ba inda ba a je duniya ba domin nemo mashi lafiya. Wallahi da ana sai da lafiya ko biliyan nawa take sai an sai mashi. Amma ba inda ba a je duniyan nan ba, da Allah ya ƙwace lafiyar an same ta? To don haka duniyar ba komai ba ce. 'Yan siyasa, masu mulki, masu kuɗi, ko wani yana ganin Allah ya ara mai wata dama yana musguna ma wani, duk ɗan lokaci nawa ne? Abu guda Allah zai aiko masa ya haɗa ka da wani ciwo ko ya haɗa ka da wata lalura. Kai ta da na sani abubuwan rashin kunya da rashin mutunci da kawa mutane. Haka mutane mu ji tsoron Allah. Wakafa Allahu almu'minina alqital, Allah ya isan ma mu'minnai ga yaƙi. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, Allah mai ƙarfi ne, azizan mabuwayi. Allah shine mai ƙarfin da ba a iya buwaya, amma kowa duk wanda ka sani mai ƙarfi akwai ana iya buwaya shi. Ah, yanzu ba mu ganin shugaban ƙasa, gwamna yana ƙarƙashin shi ya buwaye shi, yayi yayi ya koma jam'iyyar shi ya ƙi koma, ko ba haka ba? Ko kana gwamna Allah ya haɗa ka da wani sanata, ko kana gwamna Allah ya haɗa ka da wani ɗan majalisa, zama ma ƙadangaren bakin tulu, ko wani constituency kana ji kana gani duk yadda an kai ba su bin ka. To Allah shine mabuwayin da babu wanda ya buwaye shi. Allah duk wanda ya zo Allah na iya karya shi. Amma ɗan adam duk yadda yake akwai wanda ya fi ƙarfin shi, akwai wanda in ya sha yana iya tsallakewa. Ko Fir'auna da ka sani in ya shaya su Hamana suna tsallakewa. Yana faɗin magana Hamana ce kai wannan ka ɗogo ta da abin nan. Lokacin da Fir'auna ya ce ƙala ana rabbukumul a'la, sai da Hamana ya ja kunnen shi, ya ƙwanƙwasa mashi ƙofa. Da ya ƙwanƙwasa mashi ƙofa sai ce waye? Lokacin da ya ce ya Hamana ibn li Sarhan la'alli ablugha al-asbab asbab as-samawati wal ardi fa attali'u ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu kadhiba. An kai mai bene mai tsawo can, shedan aka ce ya isko shi ya ƙwanƙwasa mashi, ya ce waye? Ya ce kai da baka san wanda yake bakin ƙofar ka sanin kai zaka ce ana rabbukumul a'la ba. To ko Fir'auna in ya shaya ana tsallakewa. Fir'auna in ya shaya matar shi Asiya tana tsallakewa, don ya ce a kashe kowa, amma Asiya ita ta sai da za ta yi da shi, ta ce asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada, ta ce a bar Musa shi rayuwa. Amma Allah ba wanda yake iya shaya mishi, sai dai Allah mai haƙuri ne, Allah mai rahama ne. Zaman shi mawayi bai zama ya zalunci mutane kamar da mu ɗan adam idan muka yi ƙarfi muka abin nan za mu yi zalunci. Allah ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalimu. Allah bai zalunci, qawiyan ne kuma azizan ne, amma hum bai zalunci. Allahu akbar. Na'am.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا.
Allahu akbar. Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa. Allah ya madaukakin sarki cikin rahama da yawa muminai sai ya taimaki muminai, shine zaharuhum, da ya taimake su da Ahlul kitabi, su ne Yahudawan nan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya shiga yarjejeniya, treaty, shi ake ce ma Charter of Madina.
Yarjejeniya da su, ba mu yaƙin ku kuma ba mu taimaka a yaƙe ku, mu zo mu zauna zaman lafiya. Su wannan Banu Quraiza da suka gani al-ahzabu, runduna an taron mu annabi, sai suka saba alƙawali, suka yaudari annabi. To nan sai Allah maɗaukakin sarki ya taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam akan waɗannan da suka yi yaudara, su ne ahlul kitabi, su ne Yahudawa. Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su sauko, suka sauko daga cikin gidajensu, cikin abin nan ganuwarsu a walaƙance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su fita saboda sun yaudare shi da abin da kawai dabbobinsu za su iya ɗauka, amma banda wani, banda wasu kaya, shikenan babu dawowa. Wa qazafa fi qulubihim ru'ba, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu, ba abin da za su yi saboda Allah ya ba annabi nasara. Ka san shi psychological ya ma fi irin wannan na gwabza. Dan shi ne idan abokin gaban ka ya rena ka, ko da ɗan kaɗan ne, kwamas guda zai maka. Dan shi ne kake ganin duk jarumai kafin a isa faɗa, ‘yan ɗan dambe ne, ɗan ɗan tauri ne, ‘yan ɗan kokowa ne, sai mawaƙi ya zo ya kuranta shi, ya kuranta shi, sannan ya nuna maka kai abokin gabanka ba kowa bane, kwan guda za ka yi mashi. Shi kuma abokin gabanka a sayin ya mashi tsoronka. To idan aka yi haka ya ji tsoro ya fara razana, da abokin ga mafaɗaci, abokin faɗanka ya razana, to tun na an ci nasara a kan shi. Wannan abin shi America ta ƙware da shi, psychological, a jefa tsoro a cikin zuciyarka. Ko da kuke zuwa ina inda yanzu abubuwan da ake faɗa da Ukraine ɗin nan da mi da sauransu, da Rasha da ake magana, wa ya ɗauki za a kawo yanzu yaƙuƙukan da America suke faɗa da abin da Yahudawa suke so da duk gaskiya ne da ba a kawo yanzu, duka psychological, duk ƙarya ce, alharbu khud'a. To don haka Allah maɗaukakin sarki cikin taimakon da yawa mu'minai sai ya sanya tsoron musulmi a cikin zukatan kafirai. Sai ya zama Yahudawa babu abin da za su yi sai dai su zo a yi yarjejeniya, su zo a ƙasƙantattu a daula ta musulunci, saboda su suka zaɓi haka. Fariƙan taktuluna, wasu daga cikin sashen su kun kashe su a wajen yaƙi, wata asiruna fariƙa, kuma kun ɗaɗɗaure wasu, shine waɗanda ba yaƙi suke zuwa ba, su ne ƙananan yara da mata, dama su ba a kashe su, sai dai idan aka ci yaƙi za su zama matsayin bayi. To abin da ya faru kenan. Na'am, wa awrasakum.
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Allahu akbar. Wa awrasakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Har wa yau ku tuna ni'imomin nan da Allah ya yi muku bayan Allah ya sa tsoro a cikin zukatansu, sun tsorace ku, sun sauko a ƙarƙashin hukuncin ku walaƙance, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagiruna, suna ƙasƙantattu. Wa aurasakum, Allah ya ganimantar da ardahum, ƙasarsu ta zama matsayin ganima gare ku, ta zama matsayin fai'i. Wa diyarahum, gidajensu su ma suka zama matsayin ganima gare ku. Wa amwalahum, da dukiyoyin da suka bari. Wa ardan lam taqauha, da abin nan ƙasa, garuruwa da ba ku ko taɓa tuntuni ko mafarki ba ku yi na cewa kuma ƙafa ku ta taka wurin, sai gashi yanzu ta zama matsayin ganima gare ku. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba sahabban shi bushara, yake cewa wallahi shi yana ganin al'arshin Kisra, kuma bayan rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka ci ƙasar Rum, inda ba a taɓa tunanin muminai za su abin nan. Wa ardan lam tataquha, da gari ƙasa wadda ba ku taɓa tuntuni ko mafarkin taɓa cinta ba ku yi, sai gashi Allah ya mallaka muku ita. Kai, wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Allah Ya kasance ga komi mai iko ne. Ba abin da Allah bai da iko akan shi. Kai dai kai imani, wannan imani yana iya tabbatar maka komi. Dan shi ne Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa mu mutane ne ba kowa ba. Da musulunci ya zo muka riƙa musulunci, sai Allah ya ƙarfafa mu, ya ɗaukaka mu da musulunci. Duk lokacin da muka nemi wani girma da wata daraja ba ta musulunci ba, to Allah zai kaskanta mu. Don haka mu musulmi, in muka riƙe musuluncin nan yadda Allah ya yi umarni da manzon shi ya faɗa, to sai ka gani maƙiyanmu suna shakkunmu. Amma duk lokacin da muka yi sako ga musulunci, sai mu kama tsoron maƙiyanmu, abin da ke faruwa gare mu. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tanabbu'i, ya faɗa cewa wani lokaci zai zo mutane su zama kamar an aje abinci ne, an tara masu ci, wannan ya ɗiba, wannan ya ɗiba, kayan ka ce kwabo an cinye, kowa ya yaga. Sahabbai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw min qillati ya Rasulullah, lokacin bamu da yawa ne? Annabi ya ce kuna da yawa, sai dai yawan ku yawan banza ne, yawan kamar tunkuɓa kuke, yayi yayi baya da amfani. Allah bai cire wannan ƙasƙancin gare ku sai kun koma littafin Allah. Sahabi ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mi ya Rasulullah? Suka ce son duniya da ƙin mutuwa. Kuma yanzu har yanzu abin da dame mu kenan, muna son duniya, kowa ka abin nan, babu malamai, babu masu kuɗi, ba 'yan siyasa, ba 'yan kasuwa, kowa duniya yake so, kowa duniya ya samu abin. Saboda me? Saboda ta bayyana in ba duniya kake da ita ba, baka da daraja. Dan uwanka bai darajanta ka, al'umma ba ta darajanta ka. Don haka kowa daraja yake nema, don haka ya je ya nemi duniya, ta duniya za a darajanta shi. Wal iyazu billah. Allah ya muna mafita. Da jama'a, mun ji a bayani game da abin da ya shafi wannan waƙi'a ta Gazwatul Ahzab ko Gazwatul Khandaq, da irin taimakon da Allah ya yi wa muminai a cikin wannan yaƙi, da labarin irin munafukai yadda Allah ya yi maganin su, yadda Allah ya maganin wa'ancan, har ila yawmil qiyamati tarihi na maimaita kanshi. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu ɗauki darussa ga abubuwan da muke karanta. Wannan ba wai ana ba mu labari ba ne don mu ji daɗi, a'a, don shi zama izna gare mu, ya zama darasi gare mu, duniya makaranta. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji, ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.